Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu yi kaɗan nasiha akan ma'aurata, mace ko namiji. Gaskiya yawanci akan mata suke, kuma mazan ma ya kamata ya zamanto su ma halayensu su kyautata kamar yadda mata ake cewa in mace haka ce bai kamata ba a aure ta, ko in aure ta aurenta baya zama. Shi ma namijin haka ne gaskiya. Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi, kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Mace da take da girman rai gaskiya bai dace ba ya zama mace, sai ta fasa wannan halayenta. Kuma mace da take da dogon buri shi ma bai dace ba, a sai ta gani a ce ta yi namijin nan ko da ƙaƙa, bai dace ba wannan. Kuma mace mai rashin kunya, wannan duka gaskiya ta sake halinta. In ba haka ba ne gaskiya auren ba zai yi nisa ba. Kuma mace mai rashin tsafta, wanda ba ta da tsafta da gidanta da iyayenta da yaranta da kuma mijinta ko a jikinta, gaskiya da wuya mazaje su zamna da irin matan nan. Kuma matan ma kuma mazan ma haka ne gaskiya. Abin da muka gaya ma mata, su ma mazan ya zamanto yawanci abubuwan ya kamata su ma ya zamanto halayensu haka ne. Kuma muka ce mace mai abu kishi, gaskiya yawan kishi bai da kyau. Kuma mace ya kamata ya zamanto tana girmama miji. In ba ta girmama miji gaskiya daga nan zaman bai ya yiwuwa. Kuma mace ya zamanto tana bin umarnin namiji, komi za ki ma mijin, in dai yana sa ki abu, komi rashin daɗin shi, in ba ki yarda ba, in kika bi shi, komi abubuwan da za ka mishi, in dai ba kya mishi gardama, gaskiya zaman ku zai ƙara soyayya da ke. Amma mace ka gani komi ita ma ta ɗauki kanta kamar namijin ne, gaskiya bai dace ba a kan waɗannan abubuwan. Kuma maza su ma ya kamata su kyautata ma matansu, su lallashe su, kuma su musu tufafi da abinci, abubuwan da ya kamata dai, abin da addini musulunci ya faɗi ya so ya ce don a samu a zamna tare, da kuma ya zamanto namiji da mace duka suna ibadodi, suna da tarbiyya, kuma su ba yaransu tarbiyya mai kyau, kar su sa gaba tsakanin yaransu, kuma kar su sa yara waɗansu a ce ya yi son baban shi ko ya yi son uwan shi, wannan duka bai dace ba. Kenan a tarbiyya da yara kuma a ganar da su abubuwan da ya kamata. Kuma wani abu da mata suke yi, kwaɗayi, sai ka gani abin da suka gani maƙwabta suna yi, sai su ce su ma dole mazajensu sai sun aikata shi a gida, shi ko bai da halin yi. Kenan akan wannan gaskiya a yi haƙuri da halin da mazajenku suke. Kuma su ma mazajen in suna da halin, gaskiya bai kamata ba su yi bakilanci. Bakilancin nan gaskiya yana kai mutum wuta ma. Ka kyautata ma iyayenka da iyalanka da yaranka da 'yan kusanka duka in dai kana da hali. Kenan a nan wurin gaskiya bai dace ba ya ɓoye kaya ya hana ma iyalan shi. Shi ma mace ba, ita ma mace bai kamata ba dole sai a ce an mata haka, an mata haka, shi ko bai da halin yi. Kamar in ta gani wajen maƙwabta sai ta ce ita ma dole sai an mata haka. Kuma ana so mace ya zamanto tana ɓoye asirin gidanta, ko iyayenta ma kar ta gaya ma, in ba wani abu mummunan halin ba namijin yake yi yake mata. In ba haka ba ne bai kamata ba su rihe asirin juna. Shi ma haka namijin. Kenan duk matan da za ta fita ta tone asirin mijin ko mijin ya tone asirin matan shi, Annabi ya ce Allah zai tsine musu. Kenan ina ma gargaɗi da ma'aurata, gaskiya a yi zaman lafiya, dole kuma sai an gama da haƙuri. In ba haka ba ne gaskiya aure bai ya tahiya a kan sunna. Kuma mace gaskiya ya kamata ta yi ma biyayya da mijin.
Tunda aljannanta ma yana ƙarƙashin mijinta ne. Kenan ba abin wasa ba ne, komin mace ibadanta, komin azuminta, komin sallanta, in batta ba biyayya miji, gaskiya wannan duka Allah ya ce banza ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.